Ina ba da shawara, duk mutumin da ya san ya yi unsafe sex, ya yi wani mu'amala wadda wannan mu'amalar bai yadda da ita ba, ya garzaya ya je asibiti a yi masa gwajin HIV. Ai ni tsoro nake ji kar in je a gwada a gano ta. To in ko baka je ka gwada an gano ta ba, an tarbe ta, to wallahi za ta ci gaba da cin ƙarfin ka, wanda sai dai lahira kawai. Mutuwa za ka yi wallahi. Allah yana da irin ka da yawa. Sanaka ka je ka kula. Zina ba ta da kyau, ka rabu da mace kawai. Dai za ka ce za ka riƙa zina, ba za ka yi arziki ba. Kuɗin ka kullum yana wajen mata. Sannan yanzu ka sani, matan yanzu bidiyo suke. Wallahi bidiyo suke. Yanzu akwai wadda ta gaya min, ta ce akwai wata 'yar jaka da ake sa kyamara a wajen jakar, jakan mata. Za ta zo ta ajiye jakar ta kalle ku, ta zo ta fara maka abubuwa. To ina baka shawara, an ka ga mace ta yi rinƙa ka ɗauki sunna Annabi Yusuf, zabga da gudu. Ko waye kai? Annabin Allah da mace ta kawo mai hari, fita ya da gudu. Waye hafizan da ba zai ruga ba? Yanzu ku duba ku ga bala'in da ke faruwa, bidiyoyin matekun da aka saka suna ta yawo. Yanzu akwai wanda shi ko wanda ita kuɗi ma take za a bata ta tura update. To me yasa dan uwa za ka yi update? Ka je ka saki jiki wata yarinya ta yi ma bidiyo. Saraka ina ba ku shawarwari mata, kar ki yadda da wani namiji ya zo ku yi wani lalata kawai a aure.